Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau mun zo muku da darasi ne na daban, saɓanin darasin da muka saba kawowa. Shi wannan ba darasi ne na coins ba, ba darasi ne na arbitrage ba, duk da dai yana da alaƙa da arbitrage ɗin ko da kaɗan ne. Darasin da muka kawo na yau, insha Allahu za mu nuna maka yadda za ka ke samun naira 1,000, 2,000 ko 3,000 a kullum. It depends, ya danganta da yanayin struggling da kake yi da shi wannan applications na OPay ɗin. Na farko za mu nuna maka hanyar da za ka samu wannan kuɗi, sannan kuma a darasin da za mu yi na gaba za mu nuna muku yadda za mu yi claiming card nasu, sannan a darasin da za mu yi na gaba kuma har yanzu za mu nuna muku yadda za mu yi arbitrage da shi. Shi wannan OPay ɗin applications ne wanda yana da kyau sosai, ya kasance tamkar Kuda Bank ne. Tunda kamar yadda kuka sani, su Kuda Bank a duk wata ɗaya za su baka free ka yi transactions na sau 25 ne. Su wannan babu wannan free ɗin, amma kuma yana da sauƙi sosai don za ka iya ka yi transactions na naira 100,000 ko fiye da haka ma, ko kuma ƙasa da haka, kaga kuɗin da za su ja ba zai wuce naira 10 ba. To kun ga akwai sauƙi sosai. Wannan applications ɗin yana da features sosai. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je mu nuna yadda za mu fara wannan aikin. Sannan yan uwa, muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba ku dama da zarar mun ɗaura darasinmu na gaba ya sanar da ku. Mun gode. Abin da za mu yi a nan shine kawai za mu je za mu shiga cikin Chrome browser mu ne, sabida yanzu haka normal na riga na kwafo nawa link ɗin ne. Naku link ɗin zan ajiye muku a cikin descriptions, duk wanda yake da buƙata sai ya je ya yi rijista da wannan link ɗin. Sabida yanzu haka ko Play Store ka shiga za ka yi downloading wannan na OPay ɗin, za ku gan su daban-daban ne. To ka kai kuma kuɗi za ka sa, gudun kar ma ka je ka yi downloading na fake one. To yanzu haka kamar yadda kuke gani, da farko gashi nan na riga na yi wannan, na riga na yi pasting ɗin wancan link ɗin kenan. Zan yi ƙoƙari na buɗe shi. Normal yanzu haka zai buɗo mana da fuska ne kamar haka. Idan ya buɗo mana da fuska kamar haka, kawai abin da za mu yi sai mu sa phone number da muke so mu yi wannan rijistan da shi, amma ba za mu sa number mu na farko ba, ba za mu sa zeron farko ba. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan mun sa number mu. Kawai daga daidai nan wajen inda yake nuna mana download ɗin nan, za mu taɓa kanshi kamar haka. Idan muka taɓa kanshi kamar haka, to kai tsaye za ku ga zai nuno mana da waje ne kamar haka. Zai nuno mana da waje ne kamar haka. Kun gani normal gashi nan already na riga na yi downloading ɗin wancan OPay ɗin, ya nuna mana open. Kai kuma idan baka yi ba, zai kai ka zuwa cikin browser ka ne kawai ka je ka yi downloading nashi daga browser. To ni yanzu haka gashi nan, daga nan zan taɓa daidai kan nan once ɗin nan, domin yanzu haka ya buɗe min. Idan ya buɗe mana da fuska kamar haka, to yanzu haka da kuke gani wannan account ɗina wadda nake da register da su ne. Nan ƙasa kuma za mu zo mu yi creating ɗin wani account ne, saboda mu nuna yadda ake yin wannan rijistan. Za mu taɓa kan create kamar haka. Idan muka taɓa kan create kamar haka, kar ku manta sai mu sa wancan number da muka sa ɗazun nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan mun sa. To kawai daga daidai nan ga nan wajen send OTP nan, za mu taɓa shi kamar haka, za su tura mana da OTP kan wannan layin. Yawwa, kun ga normal gashi nan har sun turo mana da wannan OTP da yake layin yana cikin waya. Nan wajen sai ka sa password naka guda shida wadda ba za ka manta su ba. Yawwa, nan ma sai ka sake confirming kamar haka. To kawai idan ka ƙara zai kawo ka step na gaba. Nan zai nuna maka ka sa sunanka ne. Nan na farko sunanka na farko, nan za ka sa middle name, nan za ka sa last name. Sunana Alhaji Muhammad Sule. Normal Alhajin zan sa shi a nan first, nan middle ɗin zan sa Muhammad, nan last ɗin zan sa Sule. To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan na riga na kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan na sa waɗannan sunaken kamar haka. Daga ƙasa nan, ga nan wajen next ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa kan next ɗin nan kamar haka, sai ka zo ka daidai nan wajen, sai ka seta birth, wai ka seta date of birth naka kamar yadda kuke gani. Yawwa, nan wajen sai ka sa state ɗin da kake da zama, gashi nan ina Yobe. Nan sai ka sa address naka na garin da kaken kenan. Sabon layi. Nan wajen sai ka zo ka zaɓa ko ki zaɓa, idan namiji ne ka yi amfani da male, idan mace ne ki amfani da female. To za mu yi amfani da male kamar haka, sai mu zo nan wajen mu taɓa next kamar haka. Idan muka taɓa next kamar haka, za ku ga zai, yawwa. To yanzu haka normal kun ga account namu successful, ya riga ya buɗe. Kun ga suna wani "Congratulations, here is free money for you." Yawwa, to yanzu bayan mun riga mun gama yin register, nan idan waje ne wadda zai nuna maka idan kana so za ka sa kuɗi a cikin account naka, nan add money nan. To yanzu haka gashi nan, idan kana so za ka yi, idan transfer kake so ka yi, number wayanka shine account number ka. Duk cikin site ɗin, idan ma za ka yi transfer irin ta applications na bankunan nan ne kawai, za ku ga Paycom. To shi Paycom shine wannan na Opay ɗin kenan. Za ka sa number wayanka, amma zai tashi da zeron farkon nan guda 11 dai normal, sai ka zaɓi Paycom. To kawai kai tsaye za ka ga ka yi depositin, kuɗi zai shigo. Nan kuma idan kana so za ka sa ne tare da, idan kana so za ka sa ne da kati, to shine za ka using da nan kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu ga nan, za su baka dama nan wajen ka sa card number ka, nan ka sa date of expiring, nan kuma ka sa CVV, nan ka sa PIN naka da dai sauransu. To bayan ka riga ka gama duk wa'annan abubuwan, features ɗin wannan Opay ɗin suna da yawa gaskiya, sai dai mu yi summarizing. Idan muka ce kowanne za mu yi magana akan shi, abin namu zai ɗau tsawon lokaci. To amma za mu ɗau waɗanda suka fi main important dai kamar haka. To yanzu kun ga mun yi bayani akan nan add money. Sannan nan wajen kuma gashi nan waje ne na transfer. Idan kana so za ka yi transfer ne haka a mutum, to kaga nan wajen, ga nan wajen wannan transfer za ka zo. Nan kuma idan za ka tura mashi, shi ma yana da Opay account ne da dai sauransu. Ga nan wajen za ka zo idan har kuɗi za ka tura, baka da matsala da nan. Yawa, sai nan wajen kuma idan kuka kula, nan shine Opay card. Nan wajen Opay card shine darasin da na faɗa muku ɗazu. Insha Allah a na gaba za mu yi yadda za mu yi claiming ɗin wannan card ɗin, mu zo mu yi arbitrage da shi. Za mu yi arbitrage da wannan Opay card ɗin, domin yana da kyau sosai gaskiya. Kuma kun ga katin su gwamnati bata sa dama, majority irin guraren da aka fi yawan transactions da katukan su shine za ku ga an sa musu ido sosai. To yanzu haka dai wannan Opay ɗin ma gaskiya zan ce ba wai an wani san shi sosai a ɓangaren arbitrage ba ne. To insha Allah za mu yi claiming card nasu, mu je mu nuna muku yadda za mu yi arbitrage da shi kai tsaye kawai. Yawwa, idan muka zo daga nan, za ku ga gashi nan zaka iya ka sai katin waya, zaka iya ka sai data. Nan gashi ana vetting. Sannan kuma nan wajen zaka iya kai tsaye ma ka zo ka sai kati, ka sayi wannan kati irin wadda ake duba waye ko ne ko haka da sauransu. Kun gani, result checker. To a nan wajen ga yanayin price nasu. To duka zaka zo ka ana iya a saya a nan wajen. Maganan gaskiya, wannan ba ƙaramin applications ba ne, don ko cikin Play Store ka je ka shiga, za ka ga sama da mutane miliyan 5 ne suke amfani da shi wannan applications ɗin. Nan kuma normal idan kana so, nan wajen kuma idan kuka kula, refer friend ɗin nan, za ka zo ka taɓa daidai refer friend ɗin. Yanzu kamar yadda kuka ga gashi nan refer friend ɗin nan, kun ga gashi nan Nan sun nuna shine hanyar da za ka yi a kullum kake samun wannan kuɗin. Ko kanta kamar yadda da farko an faɗa muku yanayin struggling. To yanzu nan kun ga sun ce refer one friend earn 550. Za ka iya ka yi referring ɗin mutum ɗaya, ta sanadiyan shi shi kaɗai ka samu ₦550. Sai sannan nan wajen kuma daga nan ƙasa suka ce you can earn of 5,500 daily. Suka ce a kullum za ka iya kana samun ₦5,000 tare da wannan applications ɗin, ba don komai ba. Yanzu idan ka yi referring ɗin mutum, ya kasance shi irin mutum ne wadda yana hada-hadan kuɗi sosai, duk irin transactions haka wadda zaka ga zai ke yi, to akwai commissions da za su ke cire maka. To kaga a ce idan ka yi referring ɗin mutane da yawa, kaga kai ma ba ƙaramin kuɗi zaka samu ba. Daga daidai nan inda ɗan arrow nan yake yawo, za ku ga ganan referral history. Na referral history shi wato waje ne wadda idan ka yi inviting ɗin mutane, kaga nan zai nuna maka adadin mutanen da ka yi inviting, nan kuma adadin kuɗaɗen da ka samu daga gare su. Nan wajen daidai complete ɗin nan kuma, idan kuka kula, kun san akwai wanda za su yi register, to amma za ku ga ba su yi KYC ba ko kuma ba su kammala dai ka'idodin da suka kamata, da ya kamata a ce sun cika ba. To idan har mutum ya cika ka'ida gaba ɗaya, a nan complete za ka zo ka same shi, iya wanda kai referring nasu suka yi complete duk wani abu da ya kamata a ce su cika ka'idodi a ce sun yi. To shikenan. Idan kana so za ka yi referring ɗin mutum, ka ga daidai nan wajen share link ɗin nan, za ka taɓa kan shi ne kamar haka. Idan yawwa, idan ka taɓa kan shi normal kamar haka, to yanzu haka gashi nan, ga su WhatsApp, ga su email, ga su Telegram haka da sauransu. To kawai idan kana so zaka tura a mutum, yanzu haka a ce mu muna so za mu yi using da za mu yanzu haka a ce muna so za mu yi using da WhatsApp ne kawai, gashi nan muna taɓa kan WhatsApp kamar yadda kuke gani yanzu haka, kai tsaye za ku ga zai nuno mana da friends namu na WhatsApp. To kai tsaye kawai sai mu je mu tura musu da wannan link ɗin. Yanzu misali a ce ga nan daidai wannan, a ce ina so na tura a nan ne, kawai sai in taɓa nan kamar haka. Kun gani, kai tsaye kawai. To yanzu haka ya riga ya ta fito. Da zaran idan ya riga ya yi rijista da shi wannan app na Opay ɗin, to za ku ga zan samu commissions nawa yana yin rijista, yana idan ya yi KYC da sauransu. Yawwa, to idan kuka kula yanzu haka, bayan ka riga ka yi wannan kuma, to shikenan. Daga nan ƙasa idan kuka kula, sai suka ce you will earn cash back together. Zaka idan mutum ya riga ya wannan rijistan, ba wai kawai iya samun ka ya ƙare ba, a'a. Sai suka ce idan ya yi KYC na farko zaka samu, sannan a duk lokacin da ya sa kuɗi a cikin account ɗin nan, to kai ma kaga zaka samu. Ga nan sun yi plus 50 da dai sauransu. Wannan applications ɗin applications ne wadda yana da kyau sosai sosai gaskiya. To wannan ɓangaren kenan. Nan kuma idan kana so zaka zama merchant ne, wato kamar yadda kuka sani yanzu haka, yanzu kun ga daga nan ƙasa ai ga nan wajen, ga nan POS nasu. Ai majority idan kana zuwa irin wajen masu POS ɗin nan, normal za ku ga ga Opay. To ta wannan hanyar ne za ka iya ka zama merchant kenan, wato kai ma ka zama irin mai yin transactions da su sosai, wadda wannan ɗan ₦10 da suke charging ɗin ma, idan ka zama merchant ɗin ba za ma su yi shi ba. Yau to daga nan wajen kuma za ka iya ka zo ka yi downloading ɗin wancan applications ɗin nasu, gashi nan daga nan Play Store kawai. Wannan kuma Opay Business ne. Shi wannan Opay Business shi ma applications ɗin ne irin wadda a ce normal kamar kai merchant ɗin ne, to zai fi kyau kana amfani da shi sosai gaskiya. Yawwa, to yanzu haka dai kun ga nan wajen already mun riga mun gama da layin shi kenan. Sai mu zo nan wajen daidai kan wannan deals ɗin kuma. Wannan deals idan kuka kula, wannan duka wannan manhajar su ne da suke sayarwa. Za ku ga ga su man shafawa da dai sauransu, har kayan abinci ma, abubuwa da yawa duka suna sayarwa. Kuma za ka yi order successful, za ka samu wannan naka. Kun gani, gashi nan su yogurt, su komai da komai dai kawai, ga sunan abubuwa ba kaɗan ba. Nan wajen friends ɗin nan inda na taɓa, idan kana so ka yi referring ɗin, kawai ka tura request a mutumin da kake da namban shi, kawai za ku ga gashi nan wayannan duka nambobin wayanda nake da su ne. Yawwa, yanzu kamar yadda kuke gani normal, To duka ta nan ma za ka iya ka yi referring ɗin mutum ba tare da wata matsala ba. Nan wajen kuma idan kana da buƙatan ka yi contacting ɗin customer care su ne, maybe ka ɗan musu wani tambaya ko wani bayani na daban, za ka iya kai contacting nasu daga nan. Sai nan wajen me ɗin nan kuma abin da ya shafi personally kai ne. Idan muka kula daga saman nan, za ku ga sun nuna mana unverifying. Yanzu bari mu taɓa. Ba mu yi verifying na account namu ba. Yanzu haka ne ina level 1 ne saboda ba mu yi verifying ba. Kuna gani a idon ku yanzu muka yi wannan register ɗin. To idan kana so ka yi upgrade to wannan level 2, ga nan ƙasan nan upgrade kawai zaka zo ka taɓa, zaka sa BVN naka. Idan ka sa BVN naka, kawai ka taɓa next, shikenan. Kana sa kawai zaka ga kayi ka koma level 2. Idan still kana so, amma shi kuma level 2 gaskiya iya kuɗin da zaka iya ɗagawa lokaci guda zaka ga baya wuce, kun ga daily transactions wannan level 1 ₦50,000 ne, kun gani, a rana. Sannan kuma a wannan cumulative transactions limit ɗin nan, gaba ɗaya iya kuɗin da shi wannan account ɗin ma za ku ga zai ɗauka ba zai wuce 400,000 ba. To saboda haka mutum kawai ya samu ya yi upgrading nashi, ya samu ya yi KYC shi complete. Idan ka je level 3 kuma, wadda za ka iya ka sa no limit ne ma, all limit ne kawai shi level 3. Yanzu haka akwai normal account na wadda nake amfani da shi da zan muku login ku gani. Shi wannan all limit ne. To kuma shi wannan kun ga KYC na level 2 kawai abin da suke da buƙata ka sa BVN naka ne da sauran. Shi kuma wancan level 3 kawai za ka sa katin da kake da shi, national ID card ne ko voters card ne. To shikenan, kawai sai ka sa passport naka, sai ka sa musu bank statement naka, to za ka ga za su yi upgrade naka zuwa level 3. Sannan kuma wani garaɓasa har yanzu na shi wannan applications bai tsaya iya nan ba. Idan kuka kula daga daidan nan, idan kuka kula, shi garaɓasa na wannan applications ɗin bai tsaya iya nan ba. Daga daidai nan za ku ga inda aka rubuta reward ɗin nan. Shi wannan wajen reward, wato wani coins nasu ne da suke bayarwa, wadda kuma daga wannan coins ɗin ma kaɗai idan Allah ya sa kana da rabo, ba ƙaramin alheri za ka samu ba gaskiya a tattare da wannan coins. Na wannan nan wajen daily check ne, wato za ka zo ka idan ka taɓa wajen, to duk wani wannan da ka yi na ranan, kun ga gashi nan yau sun mun successful change in plus one coin. Yau sun ban wannan coins ɗin guda ɗaya kenan. Nan wajen kuma new task ne. Yanzu kana yin KYC za su baka wannan O coins ɗin nasu guda ɗaya. Nan idan ka yi vending card, wato shi wannan vending card ɗin za ka seta account number ka ne. Idan ka seta shi wannan account number naka normal da sauransu, da su BVN naka a daidai wajen wannan wajen kenan, to kai tsaye kawai nan ma za ku ga za su baka wancan O coin ɗin nasu guda biyu. Dalilin wannan setawan kuma, in case ko da a ce kai tsaye kana da buƙatan zaka turo kuɗi, to zai iya ya shigo ta wannan ɓangaren ma. Idan kana so kuma zaka sai da idan kana so zaka sai wani abu kuma baka da wani buƙatan a ce lallai sai ka yi amfani da wannan nasun, to duka ta nan ma ana iya a yi amfani da shi. To ƴan uwa, a nan the best abin da suka fi komai mahimmanci daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku ne. Abu na farko da nake so ku kula wajen yin referral, duk mutum da idan ka yi referral nashi, ka san cewa za ka samu income sosai ta wannan ɓangaren. Sannan na biyu, wannan banki zai samar maka da sauƙin caji. Idan ma baka amfani da Kuda Bank, to kaga wannan banki zai maye maka da gurbin Kuda. Sannan kuma na farko za mu yi claiming card nasu. Idan muka yi claiming wannan card ɗin, kaga za mu zo mu rinƙa yin arbitrage da shi. To yanzu haka za ka samu mutane suna da mabiya da yawa. To ko ba kuma idan ka ɗan tura musu irin wannan referral naka, wannan ya rijista, wannan ya rijista, to sai ga idan mutane da dama suka ɗan yi wannan rijistan, ka ɗan kwan biyu ma maybe baka hau ba, kawai ranar sai dai ka zo ka shiga cikin applications naka kaga kuɗaɗe sun ƙaru. To yan nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku, wanda bai danna mana subscribe ya danna mana subscribe, wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amart Online TV.